Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na biyu. A ƙarshen kashi na ɗaya, mun tsaya ne a inda Aminatu ta sai shinkafa da wake ta ci, wanda hakan ya janyo mata tashin zuciya. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na koma ɗakina na kwanta ina ƙoƙarin danna aman da yake ta yunƙuro min, abu ya ci tura, dole na miƙe cikin hanzari na sake fita na koma wajen su Gwaggo Dudu. Na ɗan rusuna a gefenta na ce, "Don Allah Gwaggo, kina da guntun goro ki ‘yan mini?" Tambaya ta ta jawo hankalinsu gaba ɗaya kaina, kowacce ta rinƙa min kallon tuhuma. Da ta ƙare min kallo tas kana ta ce, "Kin sake kwaso juna biyun kenan?" Wacce aka ce, Gwaggo ta gyaɗa kai da miyau. Ai, da zaran kun ji tana ‘yan min goro ko ɗata, to ta kwashi cikin kenan. Jummai ta yi tsuki, sai jarabar ɗaukan ciki, amma har yanzu an kasa ajiye ɗa ƙwara ɗaya a tsakar ɗaki. Sai a lokacin Gwaggo Habi da ke zaune a gefenmu ta ɗago ba tare da ta ce komai ba. Ta kwance ƙullin da ke gefen zaninta ta ciro wani guntun ta sa haƙori ta gatsi rabi ta miƙo min sauran. Na karɓa a hanzarce na jefa a baki ina taunawa, amma aman da nake yunƙurin dannewa ya yunƙuro. A guje na sheƙa da gudu na nufi wajen juji na duƙa na fara kwara amai. Sai da na fitar da duk abin da na ci a wannan yinin sannan na sami sukuni. Na ɗebo ruwa na kuskure bakina, Gwaggo Habi ce kaɗai ta buɗe baki ta ce min, "Sannu ‘yan nan." Ladi ta yi carab, o su yaya Habi da son ɗaurewa mutum abin zama, har ina ciwon da za a gaishe ta a nan. Jummai ta amshe, shi yasa take wani ƙara langwaɓewa ita ala dole mai ciki. Ni kam in dai ciwo na lalurar ciki ne ce, don kuwa ban aike jin ƙirjina na mini wani irin raɗaɗi ya sa na ja jikina na shige cikin ɗakina na kwanta ina dafe da ƙirjina tare da tunanin me zan sha ya ɗauke min wannan abin da ya taso min. Ban taɓa jin haka ba, cikin ma wannan ne ya zo min da amai. Sam ban yi laulayin komai ba, don haka babu wanda yake fahimtar ina da juna biyu sai ya fara girma. Addu'a da na gani cikin wani littafin addu'o'i na fara karantawa ina dafe da ƙirjin da hannun dama. A hankali na rinƙa karantowa. Da sunan Allah, ya Ubangiji, ka yi min magani da maganinka kuma ka wadata ga barin waninka kuma ka tafi da wannan cuta daga gare ni. Har na fara jin yana gushewa kafin in ji saƙat kamar an zare min allura a fatata. Ban san lokacin da bacci mai daɗi ya ɗauke ni ba. Sallamar ƙanwata Na'ila ya farkar da ni. Na yi salati na tashi zaune cikin damuwa. "Ba ki da lafiya ne, ya Amina?" Lura da yadda ta damu ya sa na riƙo hannunta na amsa. "Cikina ne kawai ke mun ciwo, amma zan jiƙa ‘yar jar kanwa ko balma in sha. Ya su inna?" Na'ila ta ce, "Lafiya lau. Ita ce ma ta ce in kawo miki ɗan waken nan ki ci da ɗuminsa." Sai a lokacin na lura da ‘yar ƙaramar kular da Na'ila ta ƙunso a ɓoye cikin hijabinta. Har hannuna na rawa wajen buɗe kular. Na ci karo da ɗan waken alkama da rogo haɗe da wake da garin dawa. Ƙanshin man gyaɗan da garin yajin da aka barbaɗe a ciki suka sa miyau na tsinkewa. Na gyara zama cike da murna. Ubangiji ya bar mana inna, wallahi Na'ila yunwa nake ji har na fara tunanin ni da abinci sai na gama tuwon dare kenan. Wanko hannunki mu ci tare. Ta girgiza kai, sai da muka gama cin nama ai na kawo miki. Ke dai ki yi sauri ki cinye kar waɗancan tsegumammun su jiyo ƙamshi su leƙo gulma. Na ƙyalƙyale da dariya, kai Na'ila, na faɗi yayin da na cika bakina da ɗan wake guda biyu zuwa uku. Wani ma ko taunar kirki ba na yi mishi sai in haɗiye ya wuce sulub saboda salɓinsa. Ganin haka Na'ila ta kwance wata baƙar ledar da ke gefenta, wanda ita ma ban kula ba, ta ciro sassanyen ledar fiyo wata ta miƙo. Cike da murna na kalli ƙanwata na ce, "Iye, ni Aminatu duk ni ɗaya?" Na'ila ta ce, "Ni na sayo miki cikin ladan ɗinkin mafificin da nake yi. Ya Mina." Zo matso kusa da ni ‘yar ƙanwata, na kama ta da hannun hagu na rungume na ci gaba da magana. Sannu da ƙoƙarin taimakawa yayarki. Allah ya nuna min aurenki. Wallahi ke da inna kun agaje ni yau sosai. Ƙanwata mai kimanin shekara 14 ta jinjina addu'ata ta ce, "Ke ko dai ya Mina kamar an yi miki wani abin a zo a gani."
Ni kullum na tuna yanayin zaman da kike yi cikin wannan gidan, nakan yi miki addu'ar Allah ya kawo sanadin rabuwa da Haruna ki huta. Ko da yake duk ƙuncin da kika shiga baba ne sila. Ƙwarai, yana sane da su ɗin wasu irin mutane ne kamar dabbobi, amma duk da haka ya ɗauke ki ya ba su aurenki. Ta yi tsaki, na yi jagale ina sauraron ta. Allah ya yi mata baiwar nutsuwa da hankali ga tsafta. Nan da nan take fahimtar abu ko an ɓoye mata. Halayenmu ɗaya wanda mutane ke faɗin wurin mahaifiyarmu muka gado. Na nisa na kalle ta cikin raha na ce, "Kin dai kafe ba za ki kira Haruna yaya ba." Ta ce, "Bai yi halaccin da zan kira shi haka ba. Inda yana da girma kuma ya riƙe min ‘yar uwa bisa amana da mutunci, wallahi zan girmama shi, amma yadda yake tozarta min ke ɗin nan gaskiya bai isa ba." Na yi shiru saboda kullum magana ta tashi amsar da take bani kenan. Na share ƙorafinta na farko na ce, "To wai ina inna ta samu garin ɗan wake mai kyau haka?" Na'ila ta amsa, "Inda muka saba samun rufin asiri mana, ya Mina. Ta baba ne, yunwa sai dai ta kashe mu." Na furta don maganar mahaifinmu wani shafi ne na daban da bana son buɗe shi balle in karanta. Gara in ji da ɓacin ta yi shiru ta kalle ni. Idan kin ƙare, na yi wa Hajiya Umma alƙawarin ta zo bayan sallar azahar in sanya mata lalle. Inna kuma jiya ta yi ita ce ta kawo mana wannan garin ɗan waken da ake yi. Na jinjina kai. Wannan baiwar Allah ta daɗe tana ɗawainiya da mu, tsakaninmu da ita sai dai addu'a. To me baba ya ce da aka yi ɗan waken? Na'ila ta taɓa baki, me kuwa zai ce tunda bai fita ya nemo ba? Da na je na tambaye shi ya ba da ₦100 a siyo barkono ma cewa ya yi idan inna ba ta da shi a haƙura da cin ɗan waken ko a ci haka nan mana, don shi ɗarin da ta rage mishi fita zai yi anguwa anjima da la'asar. Yo ina aka samu yajin? Na tambaye ta cike da tausayin innanmu da ƙannena. Wallahi da yaji da man gyaɗa har da magi ta haɗo mana. Kawai dai gani na yi gara a rinƙa tambayar shi yau da gobe yana kawo ɗan wani abu ana haɗawa, ba ya zama cima zaune kullum ba. Kuma fa da shi ake cin duk abin da muka wahala muka nemo da gumunmu tare da mahaifiyarmu. Na harare ta, a kul Na'ila, na gargaɗe ki. Mahaifinmu fa muke magana. Gyara kakkausan lafazinki kar mu ɗauki zunubi yanzu. Idanunta suka ciko da hawaye. Na rantse da Allah ya Mina, halin baba na ƙona min rai. Zuciyata na tafasa idan na ga ya miƙe ya yi ni zungur yana kwance kan katifa yana sharar bacci. Mu da uwarmu kuwa mu yini muna haƙilan neman abin rufin asiri bayan shi Allah ya ɗora wa takalihun kula da ci da sutura da sauran buƙatun mata da 'ya'yansa. Na nazarce ta cikin matuƙar tausayi. To ya za mu yi, ‘yar uwa? Haƙuri da addu'o'in neman shiriya da muka saba yi mushi, su za mu ci gaba da yi tunda ba a sake wa tuwo suna. Ta gyaɗa kai, ke dai a rufe tutu a ci tuwo ya Mina. Bari in yi haramar komawa gida kar wannan mijin naki ya dawo ki takura ni in gaishe shi. Tana magana ta miƙe tsaye ta haɗa da ɗaukar kularta ta sake cusawa cikin hijabinta. Na yi ɗan murmushi na ce, har da kular sai kin ɓoye ta? Ta dole ne ya Minat saboda tsaro. Da na shigo ba ki ga yadda matan gidanku suka bi ni da kallo ba kamar tsoffin mayu. Ina tsoron su ga na kawo miki wani abu su yi ta tsegumi har mijinki ya ji ya shiga yi miki cin mutuncin da ya saba. Na dafa kafaɗarta, haƙiƙa wayo da dabararki suna burge ni ƙanwata. Hakan ya sa a kullum nake addu'ar Ubangiji ya hankalto da mahaifinmu. Miki ta yi kicin-kicin da fuska. Na ɗauki alƙawarin ba zan taɓa yarda a yi min tsakiyar da babu ruwa ba. Ko alama ba zan amince baba ya cire ni ina aji biyu ya yi min aure irin yadda ya yi muku ba. Kar ma ku ji da wai in har ya nemi gurɓata min rayuwata ta hanyar tsame ni daga makaranta, to za ku ga bidiri ya Mina. Na girgiza kai, kwantar da hankalinki, insha Allahu ba za a kai ga ɓacin rai haka ba. Don na ji ana ta sanarwa gwamnati ta kafa dokar ta ɓaci a kan ilimin 'ya'ya mata cikin jiharta. Har an ce dole iyayenta su bar ɗiyarsu su ƙara karatu idan sun fara. Na'ila ta ce ƙwarai baba ya ji wannan sanarwar a rediyo ranar saura ƙiris ya fasa rediyon nasa. Bayan ya ji, ya ce ya ga wanda ya isa ya mishi iko sai kuma ya gani tunda ba su suka haifa mishi 'ya'yan ba. Ikon Allah, na faɗi cikin ɓacin rai da tsoro. Idan ban da baba wa ke ja da gwamnati? Na'ila ta yi yaƙen baƙin ciki, kamar baki san halin shi ba. Ki dai taya ni addu'a Allah ya baki lafiya don na lura kina cikin damuwa.
Don Allah kar ki faɗa wa Inna, ba wani ciwo ne mai tsanani ba. Ta gyaɗa kai, shikenan, zan dawo zuwa jibi in duba ki insha Allahu. Na kai mata runguma, ji nake kamar kar ta tafi. Ganinta ya saka ni cikin nishaɗi da farin ciki, duk damuwata ta bushe, amma dole na sake ta ta tafi. Ƙarfe 7 na mangariba na gama girki da Haruna ya ce shi yake muradin sha. Inda Allah ya min gyaɗar dogo, ba ni zan yi miyar kukar da za a sha a daren ranar ba. Dama aikin abincin daren kacokam gaba ɗaya gidan ake haɗawa a yi, tun daga kan surukanmu har ƙannen shi. Ƙatuwar tukunya ce za a ɗora a shaƙe ta da shinkafa gumi. 'Yar Hausa wadda ba a tsayawa tsintar wani dattinta balle a rage ta wajen wankewa. To ko ruwan wankewan da yaya take ɗauruwa? Yawanci na fi yin wannan ƙalƙal da yake an raba mana aiki ne tsakanin ni da Ladi da Jummai. Miyar da na yi kuwa sai da na zuba wa kowa a kwanonta, a dalilin hakan ne ya sa na zunduma ruwan sanwa tab da tukunya, duk da kayan cefanen ba su kai sun komo ba. Bayan na ba da kula Jummai ta saka wa mai gida nashi kason, ta ce ina nawa kwanon, na ce ni kam a ƙoshe nake. Ta kalle ni sheƙeƙe ta ce kamar daɗi wai surukuwa ta ƙi cin abincin gidan ɗanta aka ce a ɗumama wa jikokinta. Na yi biris da habaicinta, na ɗauki nashi na kai ɗaki, na shirya masa kayan abinci gaba ɗaya a tire. A gurguje na shiga banɗaki, na fito na yi alwala, na shige ɗaki na tada kabbarar sallah har na idar da farilla, na gabatar da nafila, na shiga lazumi. Su Ladi ba su yi niyyar tashi daga gindin murhun ba sam. Sun haɗe da yaransu sai saka loma suke suna labari, amma babu wacce ta yi tunanin ta tashi ta yi sallah balle su umarci 'ya'yansu su je su yi. Allah ka raba mu da jahilci. Allah na gode maka da ka kore min ilimi da zan iya bauta maka ko mun ƙanƙantarsa, na faɗi cikin zuciyata. Tara ga su baba can da ƙannensa sun kafa dandali can gefen da matansu ke zaune, sun zauna ana shan hira. Ni ɗin da son samu ne in fita in sha iska ko in samu ruwa in watsa a jikina ko na ji sanyi. Amma ban isa in taɓa sauran ruwan da ya rage da sunan wankan. Wanka ɗaya ce tak nake samun yi a yini, ranar da tsiyar shi ta motsa ma ya ce sai dai in ba da kuɗi yaro ya ɗebo min na tunda na zama agwagwa. Kasancewar har zuwa lokacin bana jin yunwa, dalilin ɗan waken da na ci ya cika min ciki ya sa na ɗan kishingiɗa ina fifita bayan na gabatar da sallar isha'i har da shafa'i da wuturi. Hankalina ya koma gidan mahaifina, tausayin mahaifiyata ya taso ya lulluɓe ni, wai wannan wace irin rayuwa ce? Gidan mahaifina Baba Sani ba wani tazara ne sosai da gidan aminin shi surukina Baba Haladu ba. Ana iya kiran mu maƙwabta tunda a lissafi ba mu wuce gidaje 40 tsakaninmu ba. Mu huɗu innanmu mai suna Saratu ta haifa, duk mata. Ubaida ce babba, tana aure a unguwar da Tsamiyar Dila cikin garin Sokoto, sai ni Na'ila na biye da ni sai autarmu Hauwa'u. Ba mu da ‘yan uba, dalilin ita kaɗai ce matar da Allah ya ƙaddaro wa auren mahaifinmu duk da yanayin halayen shi. A tarihin aurensu da muka ji, an ce ita ma mahaifinta ne ya yi tsaye ya ba baba aurenta saboda kawai yana tausaya mishi a lokacin, wai shi ɗin maraya ne, ya rasa uwa da uba tun bai balaga ba. An ce kakan namu ne ya idan jarin ya karye ya sake komawa ya bashi sabo, irin tsoffin nan ne masu son ɗawainiya da surukai. Ita kanta ba mai son zama kawai ba ne, ta taso ta ga gidansu kowa da sana'a, don haka ita ma ko da aka yi mata aure ta tsiri sana'ar kitso, daga baya ta fara yi wa mata lalle, mu kuma da muka tsira yi wa jama'a na zamani, sai ya kasance sana'a in mace ta zo inna ta rangaɗa mata kitso, mu kuma mu yi mata kwalliyar lalle. Sai ka ji kamar ka lashe idan ka. Jin daɗin hakan ya sa ba sa biyan kuɗin kitso ko lalle kaɗai ba tare da alkhairi ba. Sosai mutane suka fahimci inna ba wata mai wadata ba ce, sai wadatar zuci da zuciyar neman na kanta domin rufa wa kanta da mu 'ya'yanta asiri. Don haka suke mata alkhairi fannin sutura, kayan abinci, sabulun wanka da na wanki. Koyaushe muna cikin rufin asiri, idan an gan mu babu mai cewa mahaifiyarmu na yini a ƙasar inuwar darbejiya tana cukurkuɗan sumar gashin mata. Idan mun tara sai mu shiga adashe, muna kwashewa mu nufi kasuwar kara mu siyo 'yar kaduwa mu ɗaure na tsaron wani ɓangaren kuma ta yo mana tsince-tsincen kayan ɗaki kasancewar mu mata.
Ganin haka fa Baba ya ƙara miƙe ƙafafu, yau ya je kasuwa, gobe ya ce ba ciniki ba za shi ba, jibi ya kawo wani uzurin, har Allah ya kawo gobara ta shafi 'yan katako da masu ƙusoshi. 'Yan rumfarsu ta ƙone, shi kenan mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Sai ya ƙara nannaɗe wando ya kwanta, ya yini kwance a ɗaka, idan ya gaji ya fita waje wajen abokinsa Baba Haladu mai ice su ci hira, su zagi maƙwabta da masu kuɗin da suke cewa ba sa iya taimakon su da na abinci. Kai har gwamnati ba su ƙyale ba. Tun Inna na ɓacin rai kan halayensa na rashin zuciyar neman na kansa har ta gaji ta sa mishi ido. Ta dawo in mun ci mun sha mun sa ita ce. Ta dawo ita ke ɗaukar nauyin komai cikin gidanmu. Shi nashi kawai ya ba da umarni, yana fuffukar shi ne mai gida alhali bai san komi na sauke haƙƙoƙin iyalansa ba. Aka zo maganar makarantar boko, tun da daman mun yi na allo muna zuwa islamiyya da yamma. Baba ya ce sam karatun boko ba a gidan shi ba. Tuni aka yi wa Ubaida aure tare da yin saukar Alƙur'ani har ta haifi yaranta uku. Ni kuwa na dage sai da na shiga makarantar boko. Da taimakon Inna da wasu jama'ar da ta sani har Allah ya taimake ni na shiga sakandare. Ina JS2 Baba ya kunna fitilar bala'in dole a bar makaranta don aure zai yi min. Auren ma da ɗan amininsa Haladu mai ice. Jajircewar Inna da duk wani ɗan uwansa bai sa komi ba tunda Allah ya amshi ran surukinsa da ya haɗa aurensu. Ni ma kuma na ce Allah ya tsare ni auren wannan ƙazamin jahilin. Baba ya dage, ni kuma ban fasa zuwa makaranta ba. Sai da na wayi gari ya tattaro dukkan kayan makarantana da littattafaina ya watsa musu kalanzir ya ƙone su gabaki ɗaya. Ya ce idan ya sake ganin na fita gida da sunan zuwa karatu bai yafe min haihuwata da yi ba. Cikin wani mummunan tashin hankali na rinƙa kuka ina roƙonsa ya bar ni in ci gaba da karatuna, ya ce ya gama magana. In kuwa duk jama'an Sokoto gatana ne ya ga uban da ya haifa mishi ni. Inna ta yi baƙin ciki har ta gode wa Allah, abin ƙarin takaici wai ya amince in je in samu abin da aka tara a yi mini gara saboda shi bai ajiye ba balle. Inna ta kalle shi rai a ɓace ta ce, in dai ina raye yarana ba za su yi talla ba. Kenan har ka gwammace yara su tafi gantali? Inda in ma har lalacewan da kake kiran 'yan boko ne wajen talla aka fi yin shi. Ya kaɗa kai, ta yaya za ki haɗa neman kwabo da gantalin yawon da suke yi da littattafai a hannu? Shin ke karatun bokon kika yi? Hmm, ya yi kwata. Na gane abin naki rainin hankali ne, na kuma lura su waɗannan 'yan bokon da ke zuwa kitso wajenki su ke zuga ki kan ki bar yaranki su yi makarantar boko. Kar ka ɗauki alhakin kowa, babu wacce take zuga ni, kuma ni ɗin ƙaramar yarinya ce da bata san ciwon kanta ba. A zahiri ba na fatan 'ya'yana su je gidan miji suna wahala irin yadda nake yi. Ina addu'ar kowaccensu tafi haka. Oho, Baba Sani ya katse ta, ni na san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Waɗannan ƙadangarun barikin da ke zuwa da motoci suke burge ki har kina mafarkin 'ya'yanki su zama haka. Kai tur, ar da halinki Saratu, menene abin sha'awa a barikanci? Inna ta gaji ta ƙyale shi, ya yi ta sababi yana kumfar baki. Akwai ɗan uwan shi da suka fito tsatson kakanni ɗaya, shi kan Baba Hamza ya yi karatu, malami ne a makarantar horon malamai na jiha wato Shehu Shagari College of Education. Matar shi Anty Aliya koyarwa take yi a sakandare. Babban ɗan shi Sadiq yana Sudan yana haɗa digiri kan tsimi da tanadi. ‘Yar shi ta biyu Humaira ita ce sa'ata kuma aminiyata. Tana jami'a ita ma, har da ita ake bani ƙwarin gwiwar in dage in yi karatuna. Tana taimakona da wasu littattafai da take da shi, da yake su suna samun karatu fiye da mu. Ganin haka ya sa na kai ƙarar mahaifinmu wajen ɗan uwansa Baba Hamza. Shi kuma ya zo takanas ya samu ɗan uwansa domin ya ƙara jawo hankalin shi kan muhimmancin ilimin boko, musamman ga mu 'ya'ya mata. Baba ya yi kunnen uwar shegu ga baƙaƙen maganganu da ya jefi ɗan uwan nashi da su. Baba Hamza bai yi fushi ba ya kalli ɗan uwan shi ya ce, ni ban ga illar karatun boko ba Sani. Ya harare shi ya ce, ya za a yi ka gani tunda kana bin sawun nasara mai jan ga ka nan duk ka bi ka jeme ka lalace ka tsuke wai kai ɗan boko. Idan mun je lahira ka yi bayani inda aka ce ka yi karatun nasara kai da mata da 'ya'yanka. Maganar shi ta baiwa Baba Hamza dariya ya ce ikon Allah, wato shi karatun ma laifi ne da har za a tuhume ni gobe kiyama. Saɓon me na yi? Baba Sani ya gyara zama. A'a, ka fi kowa sanin laifinka. Ni tashi ba ni wuri.
Ya dai na ce aurar da ita zan yi, ko kana da ja? Baba Hamza ya yi shiru tukunna kafin ya amsa. Ni ba faɗa na zo mu yi ba, gaskiya ce, ka ƙi fahimta dole a ƙyale ka kai yadda kai niyya, Allah ya kyauta. Baba Sani ya kai ku ji min yaro da tsaurin ido, don kana taƙamar kana aikin gwamnati, kana satar kuɗin da ka sayi wannan gungumin motar taka, sai ka nemi taka ni, na rantse baka isa ba. Baba Hamza ya kakkaɓe rigarsa ya miƙe ya ce ni fa ba jidali nake nema ba, Allah ya baka haƙuri. Daga gyara kayanka ai bai zama sauke mu raba ba. Ya wuce ya bar shi nan ya ci gaba da bambamin faɗa har ya shigo gida. Da yake kuma duk muna jin hirar tasu sai babu wanda ta ce ƙala kada ya huce a kan innarmu. Ke kin ganki ke ce kika je kika ƙulla tsegumin da Hamza zai yi min takakkiya ya ci min fuska? To da ni da ku ne sai na gani inda wanda ya isa ya hana ni aurar da Amina ga Haruna. Wannan fa shi ne ake kira muguwar ƙaddara, domin duk da ƙarancin shekaruna a lokacin, na yi baƙin cikin da bai misaltuwa kan hukuncin da mahaifina ya yanke a kaina. Ni inda ma ba Haruna ya ce zai aura min ba, inda ma ba gidan Baba Haladu mai ice za a kai ni da zama, ni Aminatu dan zan zauna in yi rayuwar aure na har muddin rai ba, inda ɗina waɗanda kuma ba ni da magani ba su da amfani. Kowa ya san Baba da kafiya akan abu idan ya ba 'yan uwanmu da abokanan arziki ba, hatta waɗanda suka san yanayin iyalin gidan Haladu mai ice da yadda suke tafiyar da al'amuran rayuwarsu an tausaya min. Mutane ne da ko ilimin nan na addini bai gama bin jikinsu ba, babu Arabi, ba boko, babu wayewa sam ta mutanen zamani a tattare da al'amuransu, duk da cewa a cikin birni suke zaune ba ƙauye ba. Ɗabi'unsu sai a hankali, ko magana haka suke yaɓo ta, ko ta yi maka daɗi ko kar ta yi maka daɗi, kai ka sani. Ga mita ga sa ido, ga su da shegen rowa da son abin duniya. Amma mutane ne masu mugun son kansu da yawa, amma babban abin da ya ɗaga min hankali yake kuma damuna na shiga cikinsu shine, ko da wasa mutanen gidan ba sa son karatun boko, ba sa son wanda ya yi, domin a cewarsu boko ƙarya ne. Baba Haladu saboda ƙin jininsa da nasara da abubuwan da suka shafe su, ba a zuwa asibiti a gidan shi, komin ciwo da mutum zai yi. Duk tsanani sai dai a nemo saiwan itace a jiƙa ko a dinga turarawa maras lafiya hayaƙi ana faɗin iska ne ke damun mutum. Sun riƙe al'adar ɗauri. Yadda duk wata al'ada da aka bar yayin cikin gidan nan. Ɗaya daga cikin al'adarsu ita ce kulle. Mace sai babban dalili za ta fita. Ko shi ba ko da safe sai dai da dare. Sai dare ya yi ƙarfe 9 ki saɓi mayafi ki je unguwar da sai Baba Haladu ya ba da izinin fita ɗin. Idan ya wani ɗin ma saboda matuƙar ƙyamar karatun boko da yake yi da ƙyar ya amincewa mahaifina ya amshi batun haɗa mu aure da ƙazamin ɗan shi. A cewarsa wani na yi boko idanuna sun buɗe kuma na gama gantalewa a titi, shi natsatsiya yake so ya auro. Ba su yarda da mutuncina ba sai da aka yi bikinmu ango ya shiga ɗaki ya faɗa min kamar mahaukacin da har gobe idan na tuna nakan ji tsanarsa ta ƙara zurfi cikin aka yi ta yayata ni a gari cewa na kai bantena. Sannan ne na ɗan samu sassauci kaɗan a idon mutanen gidan don sun ga saɓanin zatonsu ga 'yar boko. Amma hakan bai canza daidai da ƙwayar zarra. Shi kenan mahaifina ya dakushe min mafarkina. Ta yaya burina zai cika? Ina tare da waɗannan mutane da suke ji kamar an halitto su lokacin zamanin jahiliyya. Na muskuta na gyara kwanciyata na ci gaba da zabga tagumi. Yau ni Aminatu na shafe 'yan shekaru da aure babu wani ƙwaƙƙwaran ci gaban rayuwa. Mijina ba zai canza halinsa ba balle kuma in yi tunanin iyaye da sauran zuri'arsu. To ai mutum kan canza halayensa ne idan ya fahimci ko ya amince yana aikata wani abu da ba daidai ba. In kuwa haka ne iyalan gidan Baba Haladu kaf ba za su taɓa canzawa ba saboda duk shirmen da suke yi ba su taɓa ganin aibinsu ba. Hasali ma su tunaninsu kullum a daidai yake. A nasu wautan ma kawai su suke aiwatar da komai a daidai a al'adance. Ba tare da tunaninsu ya ɗaga zamani ke tafiya da shi koyaushe ba. O ni Aminatu, yanzu wannan ciki da nake ɗauke da shi na uku kenan ina ƙunsawa, amma Allah bai yi nufin in riƙe 'ya'ya biyun da na haifa a jere Gabanin wanda nake ɗauke da shi yanzu ba. Kuma ba domin kar in yi saɓo ba, da na ce har da yanayin. Na farko, ko mace ta ɗauki ciki babu maganar zuwa asibiti ganin likita, ko ki ce za ki je a rinƙa yi miki awo, wanda hakan zai sa a gano kowace matsala za ta taso game da uwa da jaririn da ke cikinta, har kuma a yi saurin magance ta. Cikin farko da na samu ban fahimci komai ba kasancewar na fari ne ga ƙarancin shekaru, don haka na yi goyon cikina ba tare da tantance komai ba. Sai wajen haihuwa abu ya zo ya zama matsala. Kwanaki 2 cir ina naƙuda amma sam babu batun kai ni asibiti. Wanda na san a lokacin da za a kai ni ma sai mun sha masifar ma'aikata. Haka na ji aka ce suna yi wa matan da ba su zuwa awon ciki, sai jiƙe-jiƙe da rubutu aka rinƙa kara kai na kawo mini ba nasara. Abin haushi kuma fa gidanmu aka maishe ni bangwali. Kasancewar haihuwar fari ce, dole gaban iyayena zan yi haihuwar fari a al'adarsu, amma tun ranar da na koma gida su Gwaggo Dudu suka faɗa wa iyayena cewa Baba Haladu ya ce a faɗa doka ce ba za a haifar musu jininsu a asibiti ba. Haihuwar da aka ce kwance mace take yi reran saboda lalaci, ƙattan maza ma aka ce ke ciro jariri daga farjinta. Gwaggo Dudu ta ƙare da faɗin, har wani aski na ji aka ce ana yi wa mai haihuwa ta koma tal kamar wata ƙwallon goruba. To, Ubangiji ya taimaka na haihu cikin ɗakin mahaifiyata da ƙyar. Bayan na ci wuya sosai, yaro ya fito da wata irin murar da numfashinsa da ƙyar yake fitowa. Nan ma innarmu ta ce a kai shi asibiti, baba ya ce ba mai taka dokar gidansu Baba Haladu. Haka aka haƙura aka shiga shafa wa jaririn nan man shanu a hanci da ƙirjinsa har cikin bakinsa, wai hakan zai sa majinar da ta toshe mishi maƙoshi ta narke. Na rinƙa kallon ikon Allah ina mamakin su. Yaro dai bai ji sauƙi ba har kwanaki 2, a ran na uku ya ce ga garinku nan.